A Najeriya za a ji yadda ƙwararru da masana ke ci gaba da bayyana mahangarsu da suke ganin ka iya zama dalilan ɗaukar lokaci na dakatar da amincewa da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufai, a matsayin minista. Wannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa hada labarin wasanni. To amma duk kafin nan ga Sarfilu Hashim da labarin duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan mun sake samun ku lafiya, ga labaran duniya. Wani tsohon madugun 'yan tawaye kuma ɗan siyasa a Nijar ya ƙaddamar da wani yunkuri na adawa da gwamnatin mulkin soja da ta karɓe mulki makonni 2 da suka wuce. Alama ta farko ta nuna turjiya ga mulkin soja a ƙasar da ke yammacin Afirka. A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Laraba, Rhissa Boula ya ce ƙungiyarsa ta CCRR, wato mai fafutukar kare jamhuriya, za ta yi niyyar mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ke tsare a gidansa tun lokacin da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar suka karɓi mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Bola dai tsohon ministan yawon buɗe ido ne kuma jigo a rikicin ƙabilanci biyu na Abzinawa a Nijar, ɗaya a shekarar 1990, ɗaya a 2007 zuwa 2009. A halin da ake ciki, jam'iyyar Bazoum ta faɗi jiya Laraba, yau wato yau Laraba, cewa shugaban ƙasar da iyalansa na fama da ƙarancin abinci kuma sun shafe mako guda suna rayuwa babu wutar lantarki da ruwan sha. Wani mai ba da shawara ya shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa nangin shinkafa da kayan gwangwani ne kaɗai suka rage musu na abinci. A yau Laraba mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu fiye da 50 suka jakkata sakamakon fashewar wani abu a wata masana'antar sarrafa gilashin ido da kayan latironi a garin Sergiev Posad mai nisan kilomita 50 daga arewa maso gabashin Moscow, a cewar hukumomin yankin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar Rasha ta ce fashewar ta afku ne a wani ɗakin ajiyar kaya da ke ɗauke da na'urorin fasaha na Protechnic, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya rawaito. Andrei Vorobyov, gwamnan yankin Moscow, ya ce wani kamfani mai zaman kansa ya yi hayar ginin kuma an buɗe wani bincike kan yiwuwar keta matakan tsaro. Ya ce an lalata gidaje 38 a yankin da kewaye tare da makarantu guda biyu da rukunin wasanni da kuma wani shago. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa yanayin kiwon lafiya na ƙara taɓarɓarewa a Sudan da ƙasashe da ke makwabtaka da ita, yayin da ake samun ƙaruwar mutane da ke tserewa rikicin da ake tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF. Kafin rikicin ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu, 'yan Sudan miliyan 4.5 sun rasa matsugunansu, fiye da miliyan 3.7 cikin Sudan da kuma wasu 800,000 a matsayin 'yan gudun hijira a Chad da Sudan da kuma Sudan ta Kudu da Masar da ma Habasha. Tun bayan da manyan hafsan sojan ƙasar suka shiga yaƙi, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan adadi sama da mutane miliyan 4 sun zamo sabbin 'yan gudun hijira. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a Norway sun ce wani dam ya fashe bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka kwashe kwanaki ana yi, wanda ya janyo zabtarewar ƙasa da ambaliya a yankunan kudancin ƙasar masu tsaunuka. An riga an kwashe al'ummomin da ke yankunan. Glomma shine kogin Norway mafi tsayi kuma mafi girma. An gina dam ɗin ne a tashar wutar lantarki ta Breskfoss wacce ke ƙarƙashin ruwa kuma ta daina aiki. Tun da farko dai hukumomi sun yi tunanin tarwatsa wani ɓangare na madatsar ruwan domin hana al'ummomi yin ambaliya. Sai dai mai magana da yawun 'yan sanda ya ce an yi watsi da wannan tunanin ne tun daga baya da ruwa ya shiga cikin dam ɗin. Daga ƙarshe, gobarar daji da iska mai ƙarfi na ci gaba da zagayawa a wasu sassan jihar Hawaii ta nan Amurka, inda ta ƙona gine-gine a wani gari mai cike da tarihi a tsibirin Maui, lamarin da ya tilasta kwashe wasu, wasu kuwa sun tsere zuwa bakin teku inda jami'an gaɓar teku suke ceto su. Gunduman Maui ta kafe a saƙon Twitter cewa kada ku je garin Lahaina, 'yan sa'o'i kafin a rufe dukkan hanyoyin shiga da ficen babban al'ummar Maui ta yamma ga kowa da kowa sai dai in jami'an gaggawa. Mai magana da yawun gundumar Mahina Martin ya faɗi yau Laraba cewa gobarar ta yaɗu a Lahaina, ciki har da kan titin Front sananne wurin yawon buɗe ido.
Ya ce zirga-zirga ababen hawa sun yawa sosai yayin da mutane ke ƙoƙarin ficewa, kuma jami'ai na son mutanen da ba sa cikin wuraren da ke da hatsari su zauna a matsugunansu.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahoton mu da ya fito daga Najeriya, inda ƙwararru da masana ke bayyana hasashensu da suke ganin wataƙila ka iya zama dalilan dakatar da amincewa da sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, a matsayin minista. Ga Isa Lawal Ikara da ƙarin bayani daga Kaduna a Najeriya.
Jingine sunayen mutane uku cikin 48 na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kai wa majalisar dattijai don tantance su a matsayin ministoci a Najeriya da ya baiwa wasu 'yan Najeriya mamaki, musamman ma dai ganin ciki hada tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'in, da ake ganin ya samu sassauci lokacin da Masar take tantance shi. Sanata Shehu Sani tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya ne daga jihar Kaduna. Kuma ya ce akwai wasu abubuwa da ka iya jawo sanadin jingine tabbatar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El-Rufa'i a matsayin minista.
Na farko, a lokacin yana ministan Abuja a ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo, sai da ya zo ya dinga haddasa rikici tsakaninsa da sauran ministoci, sai da shi Nasiru ya zo ya haɗa rikici tsakanin shugaban ƙasa da majalisar tarayya. Na biyu, akwai tuhumansa da aka yi kan gidajen gwamnatin tarayya da aka sayar naira biliyan 32, wanda a wannan lokaci an rasa inda wannan kuɗi suka tafi. To wannan magana har an kai ta kotu. To kaga a wannan shi kan shi yana iya sa a hana ka minista. Sannan a lokacin da ya gwamna a cikin jihar Kaduna, ko kuna kallon dai inda aka dinga kashe-kashe da sace-sace mutane. Sannan akwai wasu furici da ya dinga yi wayanda wayannan abubuwan nan dole ne su tama mutane hankali a ƙasa irin Najeriya. Saboda haka a maganan a dawo da shi kwada da ya danganta ga abin da su jami'an tsaro suka faɗi a kansu ne.
Masana shari'a irin su Barista El Zubair Abubakar dai na ganin duk da irin abubuwan da ake tunanin jami'an tsaro sun riƙe a matsayin hujjar jingine amincewa da sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna a matsayin minista, amma dai akwai yiwuwar kuma daga baya ya tsallake.
Akwai abubuwa da yawa da suka sa dole jami'an tsaro su mai da hankali wajen irin hulɗar da za su yi da shi. Musamman in ka dubi abubuwan da suka jibinci addini da irin furucin da ya yi da abubuwan da suka jibinci zamantakewa na Najeriya tsakanin kudu da arewa da kuma irin shugabancin da yake nufin ya assasa a wasu lafuza da ya can baya.
Barista, me kuke ganin zai iya zama makomashi tunda yanzu dai an amince da sauran ministoci kuma su suna sagala su uku?
Ba wai an ce ba za a mai da su ministoci ba ne. In ka ga ba a mai da su ministoci ba, to zai kasance abin da yake rubuce a kansu su ne za su zama dalilan da za a ba da shawara ga majalisa cewa kada ta tantance su, ta tabbatar da su a matsayin ministoci.
Sai dai kuma malamin jami'a Farfesa Salo Adamu Dadari na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce shi bai ga wani abu cikin furucin tsohon gwamna El-Rufa'i da zai sa a ki amincewa da shi a matsayin minista ba.
To mu dai mun san Nasiru El Rufa'i ma'aikaci ne, kuma mun san mutum tara yake, bai cika 10 ba.
Ana zargin wai ko kamar magana da akan tsaro ko Muslim Muslim da sauransu.
To Muslim Muslim ticket ai ba ya laifi ba ne. Shi yana maganan Najeriya, dama can ba a maganan Muslim Muslim ko Christian Christian. Ana ɗauki mutum ne bisa cancanta. Sabili da haka daga baya ne da lalacewa ya samu Najeriya sai a riƙa cewa in ka sa Kirista ka sa musulmi.
Wani irin makoma ne kuke gani ta shi tsohon gwamnan Kaduna?
To tsohon gwamnan Kaduna dai yawanci wanda suke musu bukulu 'yan Kaduna ne. In Allah ya bashi sai ya yi minista.
Dama dai wasu sun dinga yaɗa faifan bidiyon tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad Rufa'in da ya dinga cewa kujerar minista dai ya bawa yara tun da ya taɓa yi a baya. Kuma ma ba wannan ne karan farko da tsohon gwamnan jihar Kaduna ke samun matsala da majalisa ba. Domin ya taɓa zargin 'yan majalisar da yunkurin karɓan toshiyar baki a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bashi mukamin ministan babban birnin tarayya Abuja. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Direct from Washington, the Voice of America.
To madalla, an gaida Isa Lawal. Masu saro, kada a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
A kwanakin da sun ka gabata ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mika sunayen sababbin ministocinsa ga Majalisar Dattawan Najeriya don ta tantance su. Sunayen ministoci 48 ne aka mika wa Majalisar Dattawan ta Najeriya domin tantancewa. A cikinsu an tantance guda 45, saura guda uku ba a tantance su ba saboda wasu dalilai. To ko me masana siyasa a Najeriya za su ce a game da sunayen waɗannan ministocin? Farfesa Yahaya Tanko Baba na Jami'ar Sokoto masani siyasa ne a Najeriya ya yi bayani a game da ministocin da Majalisar Dattawan Najeriya ta tantance domin a ba su mukaman minista.
Na farko, abin da mutanen Najeriya suka gani shine kamar dai an sake mai da ruwa rijiya. Za mu ce tsohin 'yan siyasan nan, mafi akasari wanda suka yi gwamnoni bayan nan da suka kare wa'adin mulki, mafi akasarin su su ne su suka samu zaɓi shi shugaba Bola Tinubu ya zaɓa a matsayin ministoci. Akwai kuma za mu iya cewa mutanensa na kusa da shi, a 'yan siyasar sa wanda sun daɗe suna siyasa tare da shi, su ma sun samu zaɓin shugaban ƙasa a minista. Bayan wannan zaɓe fa mun ga abin da ya faru a majalisar dattijai wajen tantance wayannan ministoci, inda a baya bayan nan suka fitar da wata sanarwa cewa akwai ministoci guda uku daga jihar Kaduna da jihar Taraba kuma jihar Delta, wayanda har yanzu majalisar dattijai ta ce ba su samu amincewar hukumar tsaro ta ƙasa ba, DSS kenan, na su tantance su domin su miƙa su ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ba su ma'aikatun da su yi aiki.
Farfesa, a siyasance kuna iya cewa Tinubu ya zaɓi waɗanda suka dace da sabuwar gwamnatinsa?
Za mu iya cewa a fuskar siyasa mutane na ganin cewa ya zaɓi wanda suka dace, domin mafi aksarin mutanen da ya zaɓa mutane ne wanda suka yi gwagwarmaya wajen ganin zaɓensa matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC da kuma zaɓensa na zama shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi na gama gari. Aka dubi kuma wata fuska ta abin da ya shafi kwarewa, abin da ya shafi dattako, abin da ya shafi rashin cin hanci da rashawa ko abin da ya kama da haka. Mutane na ganin cewa wannan zaɓen da aka yi yana da nakasu ƙwarai, saboda akwai da dama daga cikin wanda aka naɗa ministoci wanda a yanzu da ake maganar nan akwai binciken da suke fuskanta a hukumomin EFCC, ICPC da Code of Conduct. Ko mutumin da ake zargi da rashawa ko da banna ko da babakere ko da handama da dukiyar jama'a, kuma ka ba shi kame irin na minista, to ka san da cewa dai ka san abin da aka yi, kuma za mu iya cewa mutanen Najeriya sun san inda aka dosa. Saboda haka ba wasu sabbin huskoki ba ne, kwararru ko mutane masu dattako ko mutanen da aka sani da kwazo da kuma kula da amanar mutane aka zaɓa ka minista. Mutanen nan ne da aka saba gani a fagen siyasa, tsofaffin gwamnoni, mutanen da suka yi ministoci, mutanen da suka yi riƙe mukamai daban-daban ko tare da Bola Ahmed Tinubu ko kuma kashin kansu, wanda akwai zarge-zarge su da yawa, tarin yawa na rashin dattako su kuma da ɓannan su da kuma rashin iya aiki ma a gare su.
To Farfesa, waɗannan sababbin ministoci da Tinubu ya zaɓo, saboda sanin irin ainihin ayyukan da suka yi a can baya, ba zai shafi Najeriya ba a ƙasashen duniya?
Zai shafi Najeriya, zai shafi Najeriya ƙwarai, saboda na ɗaya akwai mutuncin ƙasar Najeriya wanda za mu iya cewa ya daɗe yana da lafi sosai, kuma mutane suna kallon Najeriya a matsayin wata cibiya ta cin hanci da rashawa, ta ɓannar dukiya, da rashin iya aiki da dai sauransu. To duniya za ta kalli Najeriya da wannan fuska, ganin cewa Najeriya ba su da wasu mutane ƙwararru ko masu amana ko masu dattako wanda za a yi naɗawa mukamai. Saboda haka abin da ake yi a da shine za a ci gaba da yi a yanzu. Abin da aka saba yi na cin hanci da rashawa, na ɓannar dukiya, na babakere, na handama, ba da mukami ba inda ya cancanta ba, rashin sanin makama aiki, shine zai ci gaba.
Su ma 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu a game da sababbin ministocin.
Sunana Ismail Alhaji Bilyaminu Gwamnati. Abin da zan iya faɗi akan ministoci da shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya naɗa a wannan lokaci shine, a gaskiya, kamar yadda na gani a wata jarida da ke magana akan cewa mafi yawancin ministocin da aka naɗa suna da kashi a gindinsu bisa zarginsu da badakala na kuɗaɗe da aka yi a gwamnatin baya wadda ta Shuɗe na cin hanci da rashawa waɗanda aka samu da ba su da wannan badakalar ba su ci mutane tara ba. Abin ya bani mamaki matuka, kasancewar shi da ya zo muna ganin kamar ya zo da gyara, muna ganin kamar za a samu canje-canje na gwamnati, muna ganin kamar zai yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma sai gashi ya ɗebo tsofaffin waɗanda suke da cin hanci da rashawa ya kawo su, yana so kuma ya tafi da su a cikin wannan gwamnati.
To a wannan lokaci waɗanne irin mutane ne ya kamata ya sa a cikin wannan gwamnati tasa?
Kamar yadda yake ɗan gwagwarmaya kuma tsohon gwamna na jihar Legas, kuma wanda yake da ilimi sosai, ya dace a ce ya yi tankaɗa da rairaye, ya duba ya ga cewa su wane ne ya cancanta a ce an ɗebo su an sa su a cikin wannan al'amari, kuma ya san mutane da dama a wannan ƙasa. Bai dace a ce a yi ta mulki da wasu mutane waɗanda su aka yi da su jiya, aka yi da su yau, kuma a zo a ce goma da su za a yi. To gaskiya muna ganin wannan gwamnatin ba da zo da gyara ba.
Suna na Gaga Muhammad. Akwai waɗanda ya kawo waɗanda ke 'yan Najeriya su yi na'an da su, amma akwai waɗanda aka kawo muhawarori daga ciki a kansu. To kar a yi kuskure a aikata abun da aikata baya. Don irin bayan nan lokacin da an kawo irin su Ibrahim Magu, lokacin da aka kawo su DAN suka rubuta takarda suka faɗa wa masa ta kasu kuskura su yi approve ɗin Magu ko illoli gare shi. Don haka Buhari ya tura shi har sau uku aka yadda ya sa shi ya shekara 5 da wata 6 da shi. Buhari bai ga ci gaba ba, baya ɗaya an hakoma. To tulun gudun mutumin da aka kyamata in dai don Najeriya ya kai, to shi tabbatar da cewar ya gaugauta janye shi, ba shi ɗaya ne ɗan Najeriya ba. Duk wanda an ka samu illa gari shi an ka ce yana da illa, to ya tabbatar da hakikanin gaskiya ya janye mu shi, don mu aiki muka sun mu gani a ƙasa.
Alhaji Biodun Ajibade. To abu ne na gani Adelabu ne ya bashi minista, mutum na kore ne. Na san aikin si lokacin na yi sirkin waje kuɗi Najeriya. Na san ƙoƙarin si.
Lokacin da shi aiki babban banki Central Bank.
Eh, lokacin na yi aiki Central Bank, na san ƙoƙarin si. Ṣùgbọ́n àwọn ya bashi minista Adelabu ya yi daidai. Allah jara Najeriya.
Wasu na cewa sauran ministoci wasu ba su yin aikin ƙwarai, me zaka ce?
To ban sani ba, ṣùgbọ́n na san Adelabu ya yi aiki na ƙwarai.
Sunana Kyari Ali Bukar. Gaskiya ministoci sun yi wallahi, abin ya yi kyau wallahi, amma abu ɗaya ne ya bata mu rai. Abin da ya bata mu rai, kaga wannan Ganduje, abin da ya gaskiya bai dace ba.
Kamar me Ganduje ya yi?
Bata wannan matan da ya yi kawo sunanta a minista kuma an bata aka mayar da shi, ai bai haka ba.
To amma baka sani ba ko shi ne ya bata ko ba shi ba.
A to wa zai bata? Tunda ai ga alamu ya nuna, kuma a radio ma ya faɗa ai. Ai kowa ya gane cewa shi ya bata wannan abu.
Me zaka ce game da sauran ministocin?
Gaskiya abin ya yi kyau wallahi, Allah ya taya su, Allah muna musu addu'a.
Amma wasu 'yan Najeriya na cewa akwai waɗanda suka yi aiki da ana zargin su da laifin cin hanci da rashawa, kai baka ga wannan ba?
Shin waya bai da laifi a duniya ya ma? Ko yana laifi ai. Tunda an canja gwamnati, sama in ya canja dole kasa ya canja. Amma sanin sama bai canju ba, kasa zai canju ne? Yanzu kaga Tinubu yanda ya sa al'amarin gaban nan, insha Allah rabbana za mu ji daɗi. Saboda haka abin zai canju insha Allah. Ayi haƙuri.
Idan har ministocin an rantsar da su kana wata kotu ta same su da laifi, sai yaya kenan? Barista Aminu Shitu, wani lauya mai zaman kansa a Kano, Najeriya, ya yi ƙarin haske a game da wannan.
Dan daga baya kotu ta same su da laifi, za a duba irin laifin. Na san dai musu dai za ka samu financial crime ne.
Kamar laifi a cin kuɗi kuma rubuta ciki haka.
Eh, a san yawanci shi ne. Ita ce ne a dokance idan laifin na cin kuɗi ne, kuɗaɗen gwamnati da sauransu su cancanci. Amma matsalar Najeriya a yanzu musulmi ka san yanayin abin da mu ba lallai ne wanda aka ce ana tuhuma shi da wannan maganar cin kuɗi, in dai har ya zama minista, ba lallai ne kaga kyan shi ya yi tasiri ba. A dokance gaskiya bai kamata da tun farko a tantance su ba.
Wato a dokance ana ya sauke su kan mukamin su kuma a sa su gidan yari.
Za a iya sa su gidan yari, wannan haka ne a dokance. Amma dai yanayin ƙasa kawai muke kalla.
Wato watakila a sa siyasa a ciki.
Abin da nake gudu kenan, tana tasiri sosai.
Idan ba a manta ba, a cikin sunayen ministocin da yi akwai tsofaffin 'yan majalisa, ma'aikatan gwamnati na sashe daban-daban. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To madalla masu sauraro, yanzu kuma lokaci na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar kuma sai Asante Kotoko ta ba da sanarwar sayan dan wasan baya Yahaya Dawuni daga ligin rukuni na ɗaya, wato Division 1 League, a cikin club da ake cewa su Birbi. A ranar Talata ne Kotoko ta bayyana kamun su na farko yayin da aka fara cinikin 'yan wasa gabanin isowar kaka mai zuwa. Irin nasara da dan wasan ya samu daga club din nasa a Division 1 League ya ba Kotoko kwarin gwiwar neman ya taka mata leda, kuma ta yi nasarar samunsa ya kulla Yarjejeniya da ita. A ranar 14 ga watan Oktoban shekara ta 2023, Black Stars in Ghana za ta yi wani wasan sada zumunci da Mexico a Bank of America Stadium. A ranar 8 ga watan na Agusta aka tabbatar da inda za a yi wasan tsakanin Black Stars da sau huɗu take cin kofin Afirka da 'yan Amurka ta Arewa a shirye-shiryensu na shiga gasar neman gurbi a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana da ta Mexico da kuma Saka United Marketing ke ba da sanarwar cewa an zaɓi Charles Bank of America Stadium a matsayin mai karɓan bakuncin wasan na sada zumunci tsakanin Mexico da Ghana. Ita dai Black Stars za ta fuskanci Central African Republic a wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin Afirka cikin watan Satumba, gabanin wasannin sada zumunci nan guda biyu. Inter Miami FC ta ba da sanarwar yin na hannun riga da Nick Massman, dan wasan da kwanan baya ya bayyana cewar club ba ta shirya da isowar Lionel Messi ba. Ligin ƙasar ta amince kowane club ya sayi tare da yankwan dilla da ɗan wasa ɗaya akaka, kuma Beckham, ɗayan masu mallakan club, ya yi amfani da wannan hukuncin ya goge kwandilar su da Massman. A ranar Litinin kamfen ɗin Nigeria gasan mata na cin kofin duniya na shekara ta 2023 ya kawo ƙarshe bayan zakaran Turai Ingila ta yi nasara akan ta a bugun fanariti, wato bugun daga kai sai gola. Nigeria dai ta bi sawun Afirka ta Kudu ne a matsayin ƙasar Afirka na biyu da an ka kwabe a zagaye na 16. Netherlands ce ta doki bayana bayanan Afirka ta Kudu da ci 2-0 a ranar Lahadi, sai ƙasar Morocco da duk Afirka ta ɗebiya wadda ka tsammaninta, wacce ta faɗi warwas bayan ta sha kashi da ci 4-0 a hannun ƙasar Faransa, abin da ya kawo ƙarshen 'yan Afirka a gasar cin kofin duniya na mata. Yanzu ya tabbata ƙasar Ingila za ta kara da Colombia a quarter finals gasar cin kofin matan na duniya na shekara ta 2023. Sai dai tuni aka yi waje da zakaran gasar ta mata Amurka. Saura ƙasashe da sun ka kai wasan kusa da na ƙarshe ne Japan, Spaniya, Netherlands, Australia, Faransa da Sweden. Da wannan muka iso ƙarshen labaran wasannin. Ridwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Yanzu kuma sai sharhin Muryar Amurka mai bayyana ra'ayin gwamnatin Amurka. A ranar 26 ga watan Yuli ne wasu jami'an tsaron fada shugaban ƙasar Nijar suka tsare zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda daga bisani maraicen ranar suka sanar da ƙwace mulki. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Victoria Nuland ta yi tattaki zuwa Nijar domin nuna matuƙar damuwa Amurka game da abin da ke faruwa a Nijar da kuma jajircewa wajen tallafawa dimokuraɗiyya da tsarin mulki. Amurka na ci gaba da yin kira a gaggauta sakin shugaba Bazoum da iyalansa da kuma duk waɗanda aka tsare da su a wani ɓangare na yunkurin ƙwace mulki daga kundin tsarin mulkin ƙasar. Nijar ita ce ƙasa mafi girman faɗin ƙasa a yammacin Afirka, kuma tana cikin yankin da aka fi sani da Sahel, wanda ya taso daga tekun Atlantika zuwa Bahar Maliya. Nijar ta kasance amintacciyar abokiyar yaƙi da ta'addanci akan ƙungiyoyi daban-daban masu alaƙa da ƙungiyar ISIS ko kuma Alƙa'ida. Don haka, Nijar ta karɓi sansanonin sojojin Faransa da na Amurka don taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci. Mataimakiyar sakatare Madam Victoria ta gana da ƙungiyoyin farar hula na jamhuriyar Nijar da ma na daban da 'yan ƙungiyar da ke tabbatar da madafin iko a Nijar domin bayyana abin da ke faruwa idan Nijar ɗin bata mutunta tsarin mulkin ƙasarta ba. Hakan ya haɗa da asarar ɗaruruwan miliyoyin daloli na tallafin tattalin arziki da tsaro ga al'ummar Nijar. Ana buƙatar Amurka a ƙarƙashin doka da ta yanke taimakon ƙasashen waje da na soja ga gwamnatin Nijar idan aka yi juyin mulki a hukumance. Wannan taimako zai shafi taimakon raya ƙasa ga gwamnati da tallafin tsaro ga gwamnatin, wanda yake adadi ne mai yawa, in ji mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller. A halin yanzu, Amurka ta yanke shawarar dakatar da wasu taimako ga gwamnatin jamhuriyar Nijar yayin da lamarin ya ci tura, a cewar Miller cikin wata sanarwa. Mataimakiyar sakatare Victoria ta jaddada cewa Amurka Za ta ci gaba da yin cuɗanya da ƙawayenta, ciki har da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS. Sakatare Blinken ya tabbatar da cewa ƙasar Amurka na ci gaba da ba da goyon baya ga al'ummar Nijar don taimaka musu su kiyaye dimokuraɗiyyar da suka samu. Ya kuma nanata kiran da ya yi na a gaggauta maido da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Wannan shine ra'ayin gwamnatin Amurka na yau.